Ba su yadda ma su saurare shi ba. Abinda suke cewa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha al-ghaw fihi. Ba zai zo yana cewa kaza kaza ne maka magana, amma Allah ya zarge shi akan wannan. Kaga duk waɗannan abubuwan ba laifi ba ne. Saboda haka me yasa to Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yake yin wannan addu'a? Dan ya lakkana mana. Idan da a ce shi yayi la'akari da kansa cewa ai duk bana yin waɗannan abubuwan, ba zan yi wannan addu'an ba, to mu muna yi, to in muka yi mu addu'an tamu ta karan kanmu ba ta kai wannan ba ko? Aha, to saboda haka sai yanzu in kai lada 10 da 10, in kai ka ɗabbaka sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, so kai wani aiki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ko? Shine kai addu'a, ka bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma ka nemi gafarar Ubangiji da wasu alfaz masu tsada, saboda in mutum zai yi roƙo a yana zaɓen alfaz da zai yi roƙo da su. To akwai alfaz sun kai da zaka iya zaɓowa wanda za su kai zaɓin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai i faɗi waɗannan abubuwa. A ce to ina Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da khata da amad wanda yayi da ya ce da gangan, a ce ya ce kuma kullu zalika indi, sai a ce babu. To me yasa yake yin wannan addu'an kuma? Ce saboda ya sunnanta mana. Kai ka sami abin da zaka yi, dan ba kai kana yin waɗannan duk abubuwan da aka faɗa. In ka ce bari nemi gafaran su, kai ka faɗi maganan ka da kanka, ba za ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine hikiman yin waɗannan. هذا حديث متفق على صحته، وأخرجه مسلم عن عبيد الله بن معاذ العنبري عن أبيه عن شعبة عن أبي إسحاق. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو العباس عبد الصمد بن محمد المعمري قال حدثنا محمد بن أحمد أبو سعيد الطالقاني قال أخبرنا عبد الصمد بن الفضل قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن موسى بن عبيدة عن محمد بن ثابت عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، من ذلك سمع يا كسنتينا تشيوا: اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما، الحمد لله على كل حال، رب أعوذ بك من حال النار أو حال أهل النار. Manzo Allah sallallahu alaihi yana yin wannan addu'a, ya ce ya Ubangiji ka sanar da ni, ka amfanar da ni da abin da ka sanar da ni, ka kuma sanar da ni abin da zai amfane ni, ka ƙara min ilimi. Ya Ubangiji, godiya duk da yabo sabbata a gare ka a duk halin da muka sami kanmu, don halin da mutum bawa ya sami kansa, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Rabbi a'udhu bika min halin nace, ya Ubangiji ina neman tsarinka daga wato halin wuta na ƙona, na azaba da na raɗaɗin da take ɗauke da shi, aw hali ahlin nar, ko kuma halin da ‘yan wuta suke samun kansu a ciki na azaba da wulakantarwa da raɗaɗi. Shi sa a ce lahum azabun alim, lahum azabun muhin, lahum azabun muqim. Azaba mai raɗaɗi, azaba mai wulakantarwa, azaba mai girma, azabun azim, azaba mai girma. Duk wannan sifofin azaban, to wannan halin da suke samun kansu a ciki, ka tsare ni daga wannan. قال هذا حديث غريب. قال أخبرنا أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد الداودي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن محمد بن إبراهيم بن الحسن بن علوية الجوهري قال حدثنا أبو العباس محمد بن أحمد بن الأثرم المقري البغدادي بالبصرة قال حدثنا عمر بن شابة قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي أبو سعيد قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول، ce manzo Allah sallallahu alaihi Abdullah ya ce.
Daga Abdullahi. Wani Abdullahi kenan? Sai Ibn Mas'ud. Idza utliqa Abdullah fa ya'ni bihi, ya'nuna bihi Ibn Mas'ud. Kana yaqul, ya kasance yana cewa: Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-'iffata wal-ghina. Ya Ubangiji, ina roƙonka shiriya, wat-tuqa da tsoronka, wal-'iffa da kamewa, wal-ghina da wadata. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن محمد بن المثنى عن محمد بن المثنى عن محمد بن جعفر عن شعبة عن أبي إسحاق. قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة الكشميهني قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن أحمد بن الحارث قال أخبرنا أبو الحسن محمد بن يعقوب الكسائي الباباني قال أخبرنا عبد الله بن محمود قال أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الله الخلال قال أخبرنا عبد الله بن المبارك عن يحيى بن أيوب قال حدثني عبيد الله بن زحر عن خالد بن أبي عمران أن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يكاد يقوم من مجلس. Ce yawanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya tashi daga wani mazauni illa da'a bi ha'ula'il kalimati li ashabihi, sai wa sahabbansa wannan addu'a. Ce: Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya aw musibat ad-dunya. Riwayatan. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. إن شاء الله. Haka. To, ya ce, Allahumma aqsim lana min khashyatika, ya Ubangiji, ka raba mana jin tsoronka, taqwa, ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asi, abin da zai zama shinge, ya shingace mu tsakaninmu da saba maka. Wa min ta'atika, ka raba ka ba mu a cikin biyayyi maka biyayya, ma tuballighuna bihi jannataka, abin da zai kai mu ya raka mu har aljannaka. Wa min al-yaqini, ka sanya mana tabbatuwa a cikin zuciyarmu, imani tabbatacce, ma tuhawwinu bihi alaina musibatud dunya, abin da hakan zai sauƙaƙa mana musibin duniya. Ana in mutum yana da yaƙini, to musibin duniya duk za su yi masa sauƙi. Saboda wato shi musulmi duk musibar da yake ciki ba, yana tuna ina zai tafi ne. Ai wala ce kana da kakakka ta tashi da safe ta yi sallah da hantsi ta yi walaha, wai tana jira ta mutu ta tafi ina? Ya ce to wannan me zai dame ta? Duk abin da ya zo na wahala, ai ta san a duniya ya zo ba a lahira ya zo ba. Ita kuma duniyan koyaushe mutum ma zai iya barin ta ya tafi. Saboda duk wahalar da mumini yake ciki a duniya, in yana tuna cewa ga inda zai tafi, yana tuna cewa nan ɗin ba zama za a yi ba, tafiya za a yi, kuma inda za a tafi ɗin nan kuma babu wahala, ni'ima ce dawwamammiya a ciki. To sai ga wannan azabar ɗin ta yi masa sauƙi. A ba bawa yana zuwa ta wahala, ta wahala ba, ka gan shi ba kana tausayin sa in yana wani aikin me, kuma shi baya ji. Me yasa? Saboda yana tuna me zai samu. A me yasa abin nan zai ga 'yan siyasa ba ko yanda suke wahala su bi ƙauyuka ƙauyuka, wani baya zuwa ma masallaci in lokacin zaɓe ya fara towa, na ce suna bai yadda da taron suna ba, amma ba yanda zai yi. Ka zo ana cewa baya zuwa taron suna, baya zuwa jana'iza, baya duk waɗannan abubuwan, sai ya daure jikinsa, yana ya je ya gaishe da wani a zuciyarsa yana tsine masa, amma zai je haka, zai je yana tai masa dariya, ai a kaza kaza, ai ku ne kaza da kaza da kaza, amma ina kinsa a zuciyarsa. Duk saboda me? Saboda to me yasa wanda yake neman aljanna, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman, to Kaga to in dai wancan mulkan shi wancan da yake nema mulkan me kuma da yake neman akwai yiwuwar ya samu ko kar ya samu. To ka ɗauka ma ya samu ɗin, yana da tenuwa ko da ya fara ce an fai shekara fa ran kai daidai fa yanzu fa mun ci shekara ɗaya, saura shekara, ya ce saura shekara 3 kenan. Ce ina da ka lissafa shekara 3, ai shekarar ƙarshe ta kamfen ce, ai ba kanka lissafa da ita, yanzu shekara 2 ne da kai a wancan lokacin kuma ai ba abu ba a hannunka yake ba, ciyaman na fati su ne masu magana yanzu, sai inda suka yi da kai, saboda kana so ka abin nan, in wani abu ne kake yanzu ce to ka gani wannan mulkin fa irin wannan. To amma ga yadda mutane suke yi wurin wahalan neman sa, to ga kuma wani wanda Allah ya ce wa mulkan kabira, kuma shi ba tenuwa, in an shiga an shiga kenan, khalidina fiha abada, kuma duk kullum ƙara jaddaduwa yake yi. To wannan sai ka ga wahalan duniya sai ta tayar da mumini hankali. Ya ce ai in na kula da me, ina nake tafiya, ina zani, me nake jira, zai ga wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi alaina musibatid dunya. Ka sa mana yaqini da imani wanda zai sa duk wasu musibu na duniya sai su mana sauƙi, mu gansu ba wani abu ba ne tunda lokaci ne da su. Wa matti'na bi asma'ina, ya Ubangiji ka jadda mu daɗi, ka amfanar da mu da jin mu, wa absarina da ganin mu, wa quwwatina da ƙarfin mu, ma hayatana matuƙar muna raye. Waj'alhu alwaritha minna, ka sanya waɗannan su tabbata su dawama har lokacin da za mu rayu, har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Ko ka sa wannan koda lokacin mu yayi nisa, asma'ina da absarina ɗin nan su wanzu, mu ci gaba da amfana da su. Waj'al tharana ala man zalamana, ka ɗaukan mana fansa akan wanda ya zalunce mu. Wansurna ala man adana, duk wanda yake adawa da kiyayya da mu, yake yakar mu, ka sa mu ci nasara akan sa. Wala taj'al musibatana fi dinina, duk jarabawan da zaka yi mana ya Ubangiji, kar ka jarrabce mu a cikin addini. Duniya shinkafa ta yi tsada, dala ta tashi, kaza ka duk wannan wasu abu ne za a yi ta. Amma in ya zama addinin ka kuma ka zo kana ma kokwanto, anya ko musulunci nan shi, ka ga wannan da aka yi magana jiya, bin Ubaidillah bin Jahsh al-Asadi, mijin Nana Ummu Habiba, ka duba irin lokacin da yake ciki, ka duba ya musulunta a wannan lokacin, ya yi hijira ma, amma kuma ya je wai ya yi duba, ya yi tunani da nazari akan addinai, ya gano nasaranci shine yafi mu. Ya ga wannan musibarsa ta zama a cikin me? Addininsa. Wala taj'al musibatana fi dinina, kada ka jarrabe mu da musiba a cikin addinin. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina, kada ka sanya duniya ita ce babban ƙarshen burinmu. Duk abin da muke tunani da fata shine zama mu sami duniya ko mu tara ta. Wala mablaga ilmina, ya zama duk tunaninmu da tsarinmu da ƙoƙarinmu da tsare-tsarenmu duk ya zama duniya ne. Kar ka sa mu zama haka. Muna son duniya saboda muna son mu gina lahiranmu da ita. Wabtagi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirata wala tansana nasibaka min ad-dunya wala tusallit alaina man la yarhamuna. Ya Ubangiji, kar ka dora akan mu, ka sa mana shugaba wanda ba zai tausaya mana ya ji kanmu ba. Qawluhu waj'alhu al-waritha minna, ay abqi ma'i hatta, ka ban mana shi har zuwa lokacin mutuwa. Qila arada bis-sam' wa'ya ma yasma'u wal amal bihi, shine wato ya ji da abin da ya ji ya kiyaye shi kuma ya aiki da shi. Wa bil basari al i'tibar bima yara, gani kuma ya zama abin da ya gani ya zame masa izina. Wa qila yajuzu an yakuna arada baqa as-sam'i wal basari ba'da al-kibar wa inhilal al-quwa, yana nufin bayan lokacin da mutum ya girma ƙarfin sa ya tafi. Fa yakuna as-sam'u wal basaru warithai sa'ir al-quwa, ya zama ji da gani ya ci gaba da wanzuwa a tare da shi. Wal baqiyaini ba'daha, su wanzu bayan waɗannan. Wa raddalha ila al-imta', ce kenan wa matti'na, shi zama wannan waj'alul imta' Falidhalika wahada, shi sa ya mai da shi guda ɗaya, duk da cewa ya'udu zuwa abubuwa guda biyu. Faqala waj'alhu alwaritha minna. قال أخبرنا أبو منصور محمد بن عبد الملك المظفر السرخسي قال أخبرنا أبو سعيد أحمد بن محمد بن الفضل قال أخبرنا أبو بكر محمد بن إبراهيم بن الفضل الفحام النيسابوري قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يحيى الذهلي قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن الحارث عن طليق بن قيس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو. Shi yana daga cikin addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda take ita ma bakaddamiya ce mai tattare al'amura da yawa. Annabi sallallahu alaihi yana cewa rabbi a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wamkur li wa la tamkur alayya wahdini wa yassir al-huda liya wansurni ala man bagha alayya rabbi ij'al li laka shakkaran laka dhakkaran laka rahaban laka mutawi'an aw mitwa'an ilayka mukhbitan laka awahan muniban rabbi taqabbal tawbati واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة قلبي. Manzo Allah so sama yana yin wadda addu'a din wanda ita ba ka ganta ba kan damiyar addu'a ce ko? Yana cewa ya Ubangiji a inni ka taimaka mu wala tu'ini alai, kada ka taimaka wasu a kaina. Wansurni wala tansur alayya, ka bani nasara kar ka bada nasara wasu a kaina. Wamkur li wala tamkur alayya, ya Ubangiji ka shirya min yadda zan tafiyar da rayuwata in kaucewa duk wani abu da za a yi na makirci mun. Wala tamkur alayya, kar ka bari wasu su sami daman yi min makirci. Wahdini, ka shiryar da ni, wa yassir al-huda liya, ka sauƙaƙa min shirya din binta, in san shiryan kuma ka sauƙaƙa min in bita. Wansurni, ka taimaka ma ala man bagha alayya, ga wanda ya yi mun ta'addanci, wanda ya kawo mun hari. Rabbi ja'alni laka shakkaran, ya Ubangiji ka sanya ni na zama mai yawan gode maka. Laka zakkaran, in zama mai yawan ambatanka. Laka rahaban, mai yawan jin tsoronka. Laka mitwa'an, mai yawan yi maka biyayya bisa san zuciyata, ba kaman tirsa samun akai. Ilaika mukhbitan, na zama kuma mai komawa ne zuwa gare ka ko da yaushe a cikin al'amurana. Laka awwahan muniban, mai yawan roƙonka da mai da al'amari na zuwa gare ka. Rabbi taqabbal taubati, ya Ubangiji ka karɓi tubana. Waghsil haubati, ka wanke min zunubina. Wa ajib da'wati, ka amsa min addu'ata. Wa thabbit hujjati, ka tabbatar da hujjata ka karɓe ta ranar alkiyama. Wahdi qalbi, ka shirya da zuciyata. Wa saddid lisani, ka daidaita min harshe na, ka hana shi zamewa. Waslul sakhimata qalbi, ka cire abin da yake mara kyau dagina daga cikin zuciyata, ke kyashi da keta da mai duk waɗannan miyagun ɗabi'u da suke zama a cikin zuciya da cututtukan zuciya, ya Ubangiji ka cire min su daga cikin zuciya. Hadha hadithun hasanun sahih. Qawlu waqsil hawbati, al-hawba az-zallatu wal khati'a, wal hub al-ithm, وكذلك الحوب. وفي الحديث أن رجلا استأذن في الجهاد والمتيادو yace ina ya Rasulullah ina neman a bani izini zan je jihadi. Fa qala alaka hauba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani nauyi da yake wuyanka, ya'ani ma ta'thamu bihi idza dayya'tahu, cewa in ka tafi ka bar shi zaka ɗau zunubi dan zai tozarta sakamakon tafiyarka. Wal khawbatu bil kha'il mu'jama al faqr, yuqalu khaba yakhubu khawban idza iftaqara, yana cewa khawbu ma talauci, ana cewa da mutum khaba rajul idza iftaqara, in mutum ya talauci ana ce masa khab. Waja'a fil hadith na'udhu billahi min al khawbati, ya zo ma a cikin hadisi cewa muna neman tsari da Allah ya tsare mu daga talauci. Wasakhima ad-daghina, yashi da keta da miyagun ɗabi'u da suke cikin zuciya. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاج بن عمر الطوسي قال حدثنا محمد بن حماد قال حدثنا عبد الرزاق.
قال أخبرني يونس بن سليم قال أملى علي يونس صاحب أيلة عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القاري قال سمعت عمر بن الخطاب يقول، شنو عمر بن الخطاب yana cewa كان إذا نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم الوحي، idan wahayi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nasma'u inda wajhihi kadawiyin nahal, muna jin wani kogi kaman kogin kudan zuma. Fa makathna sa'a, sai wani lokaci ya zo masa, sai muka dan zauna wani lokaci muna ji, sai mu zauna mu jira mu ji abin da aka sako da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan mun zauna wani dan lokaci, fastaqbala alqibla wa rafa'a yadayhi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci alqibla ya daga hannayensa. Fa qala, sai ya ce, in ga yayi addu'a, ce Allahumma zidni wa la tanqusna, Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'thir alaina, warda 'anna. Thumma qala, mana annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, Allahumma zidna wa la Allah ka ƙara mana duk abin da yake mai kyau, kar ka rage mana. Wa akrimna, ka girmama mu, wala tuhinna, kada ka wulakantar da mu, wala tahrimna, kar ka haramta mana. Wata riwaya, wa atina, ka ba mu, wala tahrim, kar ka hana mu. Wa athirna, ka fifita mu, mu bayinka musulmi ya Ubangiji, wala tuthir alaina, kar ka fifita ka ba wasu dama akan mu. Warda anna, ka yadda da mu. Thumma qala, sannan sai ce, laqad unzila alaina ashru ayatin, an saukan mun da wasu ayoyi guda 10 yanzu. Shine wannan kogin da suka ji kenan lokacin saukan wahayi. Sai su same ki ga musu abin da ya sauka a lokacin. Ci man aqamahunna, duk wanda ya tsare su, ya tsayar da su, abubuwan da suke cikin waɗannan ayoyin guda 10, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Thumma qara qad aflaha almu'minun, sai karanta qad aflaha almu'minun, ayoyi guda 10. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم عن اللغو ها والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون تتركنكو أولئك هم الوارثون. Sune guda 10 da aka saukar. To shi sa aka ce yana aka saukar. To sai sahabbai suke tambaya cewa Allah ya ce to ulaika humul warisuna, waɗannan su ne masu gado ko me za su gada? To shine shi ka gani dama aya tana zuwa ta sauka ba ƙarin bayani, sai a yi tambaya, sai a sauka. Alladhina yarithuna alfirdausa, su ne wanda za su gaje firdaus. Shi sa wasu masu malaman tafsiri suka ce wato kowa da Allah ya halitta yana da gidansa a wuta, yana da gidansa a aljanna. To duk ƴan wutan suka shiga wuta, ai gidajensu na aljanna suna nan. To ulaika humul warithuna. To duk wanda ba su shiga aljanna ba sai yan aljanna su gaje. Shine allazina yarithuna alfirdaus, sai su gaji wannan firdaus. To wannan su ne ayoyi guda 10. Wasu malaman suka ce an saukar da wannan ko an kawo wannan kafin a saukar da a wajabta hajj, kafin a wajabta azumi. Shi sa sai ya zama ba a sako su a ciki ba, amma an saki, an faɗi sallah, an faɗi abin nan. Wasu suka ce a ai wannan baya nuna cewa dole, ai akwai wasu abubuwan da kuma ba a faɗe su ba cikin nan ko. Hadha hadithun hasan. Wa Yunus sahib Aila, shine Yunus sahib Aila, saboda akwai wani Yunus din bin Sulaim as-Saghani wanda shi majhul ne. Da shine a cikin riwayan za a ce wannan riwaya din da'ifa ce, amma ba wannan Yunus ba. Ce Yunus din da ake magana fa sahiba Aila ake magana. Huwa Yunus, Aila din wani gari ne a Urdun. Shine huwa Yunus bin Yazid al-Aili sahibu Zuhri. Wannan ake nufi, ba wancan Saghani ake nufi ba. Da yin Saghani ne majhul. Wa Ishaq bin Ibrahim an Abd الرزاق an Yunus bin Sulaim an Yunus bin Yazid an Az-Zuhri, wa hadha as-sah. وكذلك رواه كل من سمع قديما عن عبد الرزاق، وفي رواية أكثرهم.
Wa fi riwayati aktharihim, yawancin waɗanda suka rawaito ɗin nan akwai riwayan da su wa atina. Kaga wacce riwayan babu wa atina ko? Ce wa atina wala tahrimna, ka ba mu kar ka hana mu, wardina, ka yarda da mu abin da ka ba mu, matsayin da ka ba mu, ka ba kai mu musulmi, kai mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ka sa mana yadda da wannan abin a zukatan. Warda anna, kuma kai ma ka yadda da mu. قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن علي الكركاني الطوسي بها قال حدثنا أبو محمد عبد الله بن يوسف الأصبهاني قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال أخبرنا إبراهيم بن الحارث البغدادي قال حدثنا يحيى بن أبي بكير قال حدثنا زهير بن محمد عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن معاذ بن رفاعة بن رافع الأنصاري عن أبيه رفاعة بن رافع قال سمعت أبا بكر الصديق يقول على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. شناد أبو بكر الصديق yana fada akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. فبكى أبو بكر حين ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو بكر الصديق da ya zo ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tuna da shi cewa lokacin da yake hawa minbari ya musu magana, sai shi kuma gashi yanzu shine yake hawa yake musu magana, sai kuka ya kama shi. Thumma suriya anhu, sai daga baya har ya yi haƙuri dai kuma. Faqala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu fil qaid amal awwal, ce wani lokaci ana cikin zafi, daga abin nan ana zafin gari yanayi, ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa sallallahu al'afwa wal afiya, ku ne ku roki Allah al'afwa wal afiya wal yaqina fil akhirati wal ula, da samun yaqini na akan abin da kuke na musulunci duniya da lahira. Hadha hadithun gharib. قال أخبرنا أبو المظفر محمد بن إسماعيل بن علي الشجاعي قال أخبرنا أبو نصر النعمان بن محمد بن محمود الجرجاني قال أخبرنا أبو جعفر محمد بن أحمد الرازي قال أخبرنا أبو زرعة عبيد الله بن عبد الكريم الرازي قال حدثنا حرملة بن يحيى التجيبي قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يحيى بن أيوب عن عيسى بن موسى هو ابن إياس بن بكير عن صفوان بن سليم عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اطلبوا الخير دهركم, كنيمي الخير tsawon rayuwanku, wa ta'arradu nafahati rahmatillahi azza wa jal, ku nemi buju ko ku bujirar da kanku ga rahmar Ubangiji madaukakin sarki da yake busota. Fa inna lillahi nafahatin min rahmatihi yusibu biha man yasha'u min ibadi. Ubangiji ta'ala yana da busa da kwararowa na rahama wadda take samun wanda ya nufi daga cikin bayinsa. Wa sallallahu an yastura auratikum, ku roki Allah ya sitarta al'auran ku, wa an yu'ammina rawatikum, ya kuma amintar da ku daga abin da yake ba ku tsoro. Hadha hadithun gharib. Qala akhbarana Abdullah ibn Muhammad ibn al-Fadl al-Kharaqi qala akhbarana Abu al-Hasan Ali ibn Muhammad al-Taysafuni qala akhbarana Abdullah Ibn Umar al-Jawhari قال أخبرنا أحمد بن علي الكشمهاني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا عمرو مولى المطلب بن عبد الله عن محسن الفهري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من دعا ربه فعرف الاستجابة, wanda ya roki Ubangiji wani abunsa sai ga kuma Allah ya amsa masa. Falyaqul alhamdulillahi alladhi bi'izzatihi wa jalalihi tatimmu as-salihat. Sai fa da godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda buwayansa da girmansa al'amura nagartattu suke faruwa suke cika. Wa man abta anhu min dhalika shay'un, wanda kuma yayi addu'a ya roki wani abu ko yana ta roƙon wani abu yaga abin ya jinkirta bai zo ba, falyaqul alhamdulillahi ala kulli hal. Shi ma ya ce alhamdulillahi ala kulli hal. Bai san alkhairin da yasa wannan abin bai zo ba ko? Eh, duk abin da ka gani a matsayinka na musulmi sai ka ɗauka me alkhairi. Ce ajaban li amril mu'min ko inna amrahu kullu khair. Duk abin da gani zai ga alkhairi. Duk yanda Allah ta'ala ya shirya rayuwarsa sai gani alkhairi ne ga kai dan adam. Wani waya shiga wani lambu, Sai ya ga kankana ta yi, kaga yaɗo take ko? Manya-manyan kankana gashi nan ta yi yaɗo, ta yi ‘ya'ya manya-manya. Sai wai abin yake bashi mamaki, me yasa kankana ga ta da manyan ‘ya'ya amma ba a yi mata bishiya ba, wai take yaɗo? Sai ya ga kuma addu'a ko magariya, ta ganta ‘ya'yansu ƙanana ƙanana ko, amma su kuma suna da bishiya, ƙatuwar bishiya, ko dabino yana da bishiya, amma kankana ko manya-manyan ‘ya'ya kuma ga su nan yaɗo take. Har yayi magana. To ya gama zagaye-zagayensa, ya je ya sami inuwa bishiya ta ɗaya daga cikin masu ‘yan ƙananan ‘ya'ya, ya kwanta yana bacci, sai ƙwallo ɗaya ya tsinke sai faɗo masa ka. Sai tashi ce alhamdulillah da ya sa kankana ba bishiya ce da ita. In ka ga Allah ya abu akwai hikima, ba dole ka gane hikiman ba, amma dai akwai hikima, Allah baya yin abu haka nan kawai. ورواه سليمان بن بلال عن محصن بن علي الفهري عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Lokaci yayi ko? Okay. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.